To kaji, labari ne da ɗumi-ɗuminsa a yanzu haka shahararren ɗan ta'addan nan na ƙasa Najeriya Bello Turji Kacalla ya fara nadamar abubuwan da yake aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya bayan da su kansu jami'an tsaron sojojin Najeriya suka buɗe masa wuta, wanda suka kama na kamawa a cikin yaransa har suka yi nasarar kashe yaransa na cikinsa wanda shi ne nan ya haife shi da kansa. Sannan kuma suka kashe waɗansu mutane da suke na hannun damansa, sannan kuma manya-manyan kwamandojin Bello Turji Kacalla. Hakika wannan lamari ya sa yanayin da ya kirawo Bello Turji ganin cewa ya zo ya nemi tuba a wajen su kansu shugabannin Najeriya, ganin cewar yanzu fa babu sarki sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, saboda yanayin yadda ya ga cewa ana mai ɗauki ba daɗi da ɓarin wuta ba tare da ana duba cewa a ɗaga mai ƙafa ko kuma a bashi wata dama wacce zai iya guduwa ba. Hakika a daidai wannan lokaci Bello Turji ya sake neman shiri da kuma sulhu a dangane da su kansu al'umman Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar Najeriya da dakarun sojojin ƙasar Najeriya waɗanda suka yi mai dole ya fara neman sulhun da shiri. A yanzu haka dai ya fara neman sulhu ne da shiri bayan yanayin yadda ya sha wahala ƙwarai da gaske, wanda ya tsira da ƙafarsa, wanda ya sha wahala bayan da aka kashe mai mutane 100%. Babu shakka a wannan fada da wannan artabu da aka yi tsakanin mutanensa da kuma sojojin da shi kansa, ya zamo cewa bai ɗauki ran soja ko guda ɗaya ba, sannan ko bai kai soja ko guda ɗaya makwanci ba. Wato dai bai kwantar da soja ko guda ɗaya ba wajen raunata shi, sai dai shi kuma an illata mutanensa da dama, wanda har aka kashe waɗansu kimanin mutum bakwai a ciki har da ɗansa da ya haifa na cikinsa. Sannan kuma shi ma Bello Turji ya raunatu ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci inda ya sha da ƙafafuwansa. Sai kuma daga baya yanzu haka muke samun wata babbar sanarwa daga bakin shugaban dakarun sojojin Najeriya, wato dai Christopher Musa, wanda ya bayyana cewa yanzu haka Bello Turji ya fara neman tsira haɗe da neman sulhu a dangane da irin ta'addancin da yake aikatawa, kan cewa a yafe masa a dawo a zauna lafiya tsakaninsa da al'umma. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci za mu iya cewa fa bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Sai dai masu sauraron mu na yau da kullum, kafin mu ɗora muku da bayanin kan inda shi kuma Dogo Gide yanzu haka ya fara yaƙar su kansu 'yan ta'addan, yayin da dama ya riga da ya saba, amma kuma a daidai wannan lokacin ya ci nasara ƙwarai da gaske yayin da ya bayyana waɗanda suke ɗaure 'yan ta'addan gindi. To kafin dai mu je, za mu so mu kafa tsaiko a nan wajen mu tambaye ku cewar shin kun goyi bayan cewa Bello Turji Kacalla idan ya nemi tuba ya kuma ce zai ajiye makamansa, shin a yarda ne da shi ko kuma dai a kada a yarda da shi? Muna jiran ra'ayoyinku a dangane da hakan. To sai kuma a nan gaba lallai babu shakka Dogo Gide ya ragargaji 'yan Boko 'yan ta'adda waɗanda suke su Bello Turji, wanda kuma ya tabbatar da cewa yanzu ne ya fara gargazar su, wanda ya tabbatar da cewa ya san da cewa ta'addanci kafa shi aka yi, haka zalika ɗaure mai gindi aka yi a cikin ƙasa Najeriya domin ya ci gaba da hauhawa da tumbatsa. Bayan da ya gama buɗe karatunsa, a bayan da ya gama buɗe taronsa da addu'o'i irin waɗanda ya saba, ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fara kore jawabi a matsayinsa na shi ma ɗan Fulani ne, sannan kuma ya san daji ƙwarai da gaske, sannan kuma ya san dukkanin kusan 'yan ta'addan da suke daji, in dai ba tare suka taso ba to yana da wata dangantaka da su, wanda yake tabbatar da hakan zai kawo mai sauƙin ci gaba da kawo ƙarshen 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta Najeriya, duba da ya san su waye 'yan ta'addan, wanda ya san da cewa Bello Turji shahararren ɗan ta'adda ne. Bayan Bello Turji akwai manya-manyan yaransa waɗanda a wannan lokaci aka kashe su, da kuma lokacin baya irin su Halilu Mai Shayi, irin su a shi kansa Aminu Sububu. Duk waɗannan mutane ne waɗanda aka kashe a kwanakin baya, wanda kuma Dogo Gide duk ya riga da ya san su. Sai a wannan lokaci suka fara yaƙar su kansu 'yan ta'addan wajen ganin cewa mugu shi ya san makwantar mugu, wanda kuma ya tabbatar da cewa ba za su taɓa ɗaga wa 'yan ta'addan ƙafa ba har sai sun ga sun kawo ƙarshen tawagar su Bello Turji da dukkanin waɗansu waɗanda suke mara wa Bello Turjin a baya a cikin irin ta'addancin da yake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya ce ya tabbatar da cewa zalunci ne ya kafa su Bello Turji, ya tabbatar da irin kama shanun mutane da suke suna kore mutane kamar shanun su ma kuma lalle wannan kuma duk sa su aka yi ba don komai ba sai don sabida kada talakawa su zauna lafiya. To a yanzu haka shi ya saka kafar wando ɗaya da su, kuma a yi mu gani idan dai har tusa za ta hura wuta. A cewar shi kansa Dogo Giɗan, wannan lamari ya yi matuƙar faranta wa al'ummar ƙasa Najeriya yayin da suka tabbatar da cewa addu'o'in da suke ta yi Ubangiji Subhanahu wata'ala yana duban su a dangane da kan ɗan ta'adda, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda yanzu haka yake neman sulhu tsakaninsa da su kansu jami'an tsaron Najeriya. Wannan sulhu da yake nema, to ya tabbatar da cewa ya yi nadama akan irin abubuwan da yake aikatawa.
Sai dai waɗansu mutane suna cewa Allah ya sa dai ba baccin kasa yawa mutane ba, duba da yanayin yadda ya kasance an kashe mai ɗansa na cikinsa, an kashe mai manyan kwamandojinsa, an tafka mai asara, an ƙone-ƙone, an ƙone makarantar da ita kanta yake a zuwa yana ɓoye abinciccikansa da kayan abincinsa da sauran makamansa, wanda an yi mai asarori da dama waɗanda ba za su lissafu ba a daidai wannan lokaci. Bello Turji Kacalla, mutane ta nan ne suke zargin ganin cewa Bello Turji Kacallan bacci ya wa mutane mai kama da fakare. Lalle babu shakka maybe yana so ne a samu a karɓi irin tuban nasa daga bisani kuma ya zo ya aikata ɓarna kamar yadda suka saba yin kwanton ɓauna suna yin abin da ba daidai ba. Bello Turji maybe irin wannan yayi domin ya ɗauki fansa akan abin da jami'an tsaron sojojin Najeriya suka aikata masa a daidai wannan lokaci. Yasa muke so mu ji ta bakin al'umma, shin kun goyi bayan gwamnati ta samu ta sulhu da shi ko kuma dai ba ku goyi baya ba? Da cewa mun samu wannan sanarwa ne daga bakin babban hafsan sojojin ƙasar Najeriya, wato shi kansa a Christopher Musa, wanda ya tabbatar da cewa Bello Turji yana neman shiri. Dai kuma ko da Bello Turji bai nemi shiri ba, to fa lallai ƙarshen Bello Turji ya zo, inda shi kansa Dogo Gide ba ɗaga masa ƙafa zai ba. Sannan kuma su ita kanta gwamnati yanzu ta nuna cewa ba za ta taɓa ɗaga wa ɗan ta'addan nan ƙafa ba. Sannan jiya ma mun ji wani babban rahoto a bakin shi kansa a shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yayin da yake bayyana cewa babu wani ɗan ta'adda da zai ƙara sha a cikin ƙasar ta Najeriya ko wajen ƙasar ta Najeriya, in dai har shi yana ikirarin ɗan Najeriya ne, to babu inda zai je ya ci gaba da ta'addancinsa in ba tare da an kawo ƙarshensa ba. Wannan yake faranta mutane kuma suna ƙara samun ƙarfin gwiwa a dangane da irin al'amuran da suke aiwatarwa na yau da kullum wajen ganin cewa za a kawo ƙarshen ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda dukkanin inda aka ce tsanani ya tsanani, to fa lallai babu shakka mutane su ci gaba da addu'a, akwai sauƙi a cikinsa. Wannan al'amari ne ya sa waɗansu mutanen suke ganin cewa addu'o'in duk da aka daɗe ana yi ga Ubangiji Subhanahu wata'ala fa sun karɓu. Sabida ta kai ta kawo ga an kashe wa Bello Turji yaronsa na cikin sa wanda shi ya haife sa, sannan kuma an kashe masa dakarunsa waɗanda suke kimanin guda bakwai, sannan kuma an sa shi ya yi kururuwa ya yi ihu bai taɓa yi ba, wanda kuma kaga ya karya rekod ɗinsa kenan. Inda dai Bello Turji ya daɗe yana yin bayani akan cewa shi baya jin tsoron wata mahalukiya, a baya jin tsoron wani mahaluki ko wata mahalukiya ko wasu mahalukai a cikin ƙasar Najeriya. Dukkanin wani makirci da wani sharri da za a ƙulla mai ko kuma a ce za a yaƙe shi, to fa shi a daidai yake da wannan, saboda yana ganin ya shirya kuma sannan babu wani wanda ya isa ya dakatar da shi akan ƙudurinsa da yake so ya cimma akan al'ummar ƙasa Najeriya. Sai a wannan lokaci kuma aka jiyo Bello Turji Kacalla yana ololo, wanda ya tabbatar da cewa Bello Turji Kacalla ya hango wahala ƙwarai da gaske ziryan ɗinta. Nan kuma ga Dogo Gide ta ɓangare ɗaya ya taso Bello Turji Kacallan a gaba, da ya tabbatar da cewa babu wani sulhu, babu wani sauƙi a dangane da Bello Turji in bayan ya koma ga Ubangiji Subhanahu wata'ala ya nemi sulhu. Yasa ma yanzu haka muka samu sanarwa ta bakin babban hafsan sojan Najeriya Christopher Musa, wanda yake tabbatar da cewa Bello Turji Kacalla yana neman afuwa, sannan kuma yana neman a yafe masa a dawo a ci gaba da zama kamar yadda aka saba. Dai mun san cewa ku al'umma ba kowa ne zai goyi bayan wannan lamari ba na tuban Bello Turjin, mai bi tuban muzuru yake nema ya mutane ko kuma ya mutane lub-lub, kawai dai idan an faɗa ne za a gane menene zurfin ruwan. Lai babu shakka Bello Turji Kacalla zai iya amfani da damarsa wajen ganin cewa an yafe mai ya ɗebi tsawon shekaru bai komai ba, nan kuma ya zo ya ɗau fansar ɗansa da aka kashe masa da su kuma kansu kwamandojinsa da aka kashe da ƙone mai wajen ajiyar abincinsa da aka yi da na makamai. To masu mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku bayyana ra'ayinku a dangane da sulhun da shi kansa Bello Turji Kacalla kasurgumin ɗan bindigan yake nema a ƙasa Najeriya. Shin kun amince ne ko kuma ku ba kwa goyon baya? Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da like a tashar tamu mai inganci Kannywood TV ta ku ce masu sauraron mu ne.